آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan baiwa Allah ta ce, assalamu alaikum, da fatan malam an tashi lafiya, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, Allah ya gafarta wa iyaye. Malam, da Allah a taimaka a yi wa maza wa'azi akan tsafta, don ni kan mijina baya ma wanka. Kai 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 jama'a, banda sharri fa, don Allah banda kage. Haba, wannan ai wulakanci ne wannan tambayar ma, haba. To amma kuma ba mamaki, ba mamaki. Ku saurara ku ji da Allah. Ta ce ba za mu ƙaryata ta ba, ba za mu ƙaryata ta ba, ba mamaki wallahi haka ɗin ne. Ta ce mijina baya wanka kuma shi baya son canja kaya. Ta ce ballantana ma ni kam ina son na masa wanki, to ai ba sai ya canja kaya ma za ka wanke ba. Makale mata kenan. Ta ce idan ya sa kaya riƙe su yake gan baya kwancewa baya cirewa, ballantana a na masa wanki. Kuma malam yana fa zuwa wajen tafsirinka na dare. Ya ce, ta ce ai wannan wa'azi ko don irinsa irinsa su gyara. To insha Allahu za mu karanta wannan tambaya, ka riƙe ka bani ita yau in Allah ya so da za a yi bayani. Ki tabbatar ba ni sunan shi, kin turo mana shi yau ya zo. To mijin wa macen da Allah ya jarabe ta da mijin da baya wanka, ya za ta yi? A wato za ku yi mamaki, akwai matar da ta rubuto takarda ta ce ita mijinta ko na janaban ma baya yi, wallahi baya wankan janaban baya yi. To ba mamaki matsafin ne. A idan mace, na sani wallahi yana daga cikin matsalolin da kuke fuskanta a zamantakewan ku na aure, kuma dole ne ku gaya mana don mu ba ku shawara. Kuma ita wannan ta faɗa ne don a ba shawara. A in Allah ya jarabe ki da miji ƙazami, cikin dabarun da zaki sai ki lallabe shi, dan mijin wannan zamani sai da lallaba. A lallabe shi kafin ya farga an tanadar masa da ruwan zafinsa in lokacin sanyi ne, da sabulunsa da sosansa. Ki lallabe shi ki ce dan Allah ka je ka watsa ruwa. Baya canja kaya, dabara da zaki yana cire kayan ki zuba su a bokiti ki sa musu omo da ruwa kawai. In yayi magana ki ce a ai ma na jika su yanzu wanke su ma zan yi. To idan kina masa haka zai fara canjawa. Kuma ko ba komai in dai yana son ki, kina lallabansa kina cewa ya watsa ruwa ya yi wankan, kar ki gaji da gaya masa. Daman mu maza haka muke, ba mu fiye son wanka ba gaskiya. Yawwa, ki rabu da namiji shi dai kawai ya fita ɗaurin aure a gaya kwalliya. Da yawa ma ba wankan suke ba fa, kwaskwarima ne. Akwai matar da kullum rikici take da mijinta, ta ce yanzu kai ba za ka watsa ruwa ba sai dai kai ta alwala kana kwaskwarima, ya shafa mai amma ciki kuma a ninnike. Wannan ba daɗi. Amma cikin nasiha da jan hankali da addu'a Allah yakan sa su gyara. Ina miki jaje yar uwa, kar ki kashe auren, ki ci gaba da haƙuri, Allah zai baki yadda zaki da ikon Allah. Wannan tace da fatan malam kana lafiya, Allah ya sa haka ne, amin. A dala ga tambaya ta kamar haka. Tace mamana ne ta rasu kuma ana bin ta azumi guda 26. To fa babbar magana. Malam, muna so mu yi tambaya, wai wasu sun ce wai ba za mu biya mata ba, wasu kuma sun ce za mu biya. Don Allah malam yanzu yaya za mu yi? Ku biya mata azumin ku fita daga saɓani kawai. Ku raba, wata ta ɗauki 5, wata ta ɗauki 7, wata ta ɗauki 10, yaran maza su fi ɗauka da yawa. A kakkasa shi, ku yi mata azuminta 26 ku ce Allah ya karɓa. In ba haka ba fa akwai matsala. Yawwa, akwai wani ATM da aka jefar na Access Bank, da aka wacce ta ga nata ne ta jefar, watakila na mai gidanta ne, to ta zo ta yi bayanin sunan da yake jikin ATM din sai mu bata. An fahimta? Gashi a nan gabana. Malam, ni ne nake fama da menene? Ok, period. Yau kwana 17 bai tsaya ba, shin zan ci gaba da azumi na ne? A aikin makarama da biki tambayan nan ba.
Kwana 17 kan ya zama jinin rashin lafiya. Ana bin ki azumi tun ranar da ya kai kwana 15. Duk jinin da ya kai kwana 15 ya isa, sauran ƙarin na rashin lafiya ne. Sannan shawara ta biyu, sai ki bincika a watannin baya kwana nawa kike al'adarki. Eh, kwana 6, eh, kwana 7. To daga kwana 7 ɗin nan shine kawai al'adarki, sauran kwanakin duk jini ne na rashin lafiya, damu fasad. Duk mun yi wannan bayanin a cikin hukunce-hukuncen jini da muka yi na haila da na biki da na rashin lafiya. Don haka ki koma tsohuwar al'adar ki ta da, ki koma tsohuwar al'adar ki ta da ki aiki da ita. Maza maza ki kame bakinki, kuma in yanzu ma baki yin azumi to ki kama bakinki, wallahi kin ci abinci a watan Ramadana. Allah kiyaye. Malam, da fatan ka tashi lafiya. Malam, ina da addana tana azumi ba ta sallah, ma'ana tana da yatta azumi take ba ta sallah. Ku dai garin nan ba a raba ku da waɗannan matsaloli wallahi. Malam, yaya azumin ta kenan? Malam, dan Allah muna son a taya mu da addu'a, Allah ya biya buƙata. To Allah ya biya buƙata, addarki kuma Allah ya sa ta rinka yin sallah. A gaya mata azumi fa yana tare da sallah ne, azumi yana tare da sallah ne. Da haka azumin da za ta zo ta yi ba ta yi sallah ba, to me amfaninsa? Kuma wannan azumin ba zai kai ta aljanna ba matuƙar ba ta sallah, to me amfanin shi? Da za a je a kiyama a ga ga azumi nan ta yi cip cip amma kuma ba ta yi sallah ba, wuta za ta shiga. Kin ga azumin bai mata amfani ba kenan. Kuma alamar taɓewa da bala'i kenan a rayuwar mutum, wai ya zo wai baya sallah. Wasu sallah tana musu wahala, Allah shirya da su. Malam, muna maka fatan alkhairi, Allah saka da alkhairi, kuma Allah saka ga daren Lailatul Qadri, amin. Malam, dan Allah a taya ni da addu'a, Allah ya bani haihuwa. Nayi bari daga baya sai ga alamun ciki, sai kuma ya daɗa lalacewa, ga mugayen mafarkai. Dan Allah a taimake ni da addu'a. Idan ina yin karatun Alkurani ina jin natsuwa, yanzu idan ina yi haushi nake ji. Malam, dan Allah ka taya da addu'a. Gaskiya baiwa Allah, aljanu ne suka kama ki, kin gamu da gamanki na shaidanu na aljanu. Addu'o'in da muka bayar muka ce a je a karɓa a nan wajen Sautin Sunna a Bakasi, a je a karɓa ki ta karantawa, da kuma na kaset da za ki bayar a sami ki rinka saurara. Wannan barin ma galiban aljanun suke barar da shi. Akwai addu'ar barin ma duk a ciki, ku je ku karɓa ku yi ta yi. Daga nan kuma nake ba da shawara ga duk wanda suke da larurar aljanun nan, to su rinka karɓa wannan addu'o'i su je su yi ta yi. Shine malamai suka ware addu'o'in da ake ga wanda yake da larurar shafan aljan. Allah ya yi miki. Ina miki wasiya da ki yawaita karanta Suratul Baqara, ki yawaita karanta Suratul Baqara, za ki samu kuɓuta kamar yadda manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi. Malam, muna maka fatan alkhairi tare da fatan ka sha ruwa lafiya. A ina azumi dai yanzu da ranar na ce na sha ruwa. Eh, Allah ya saka da alheri, amin. Malam, dan Allah ina da tambaya, ni ne nake sallah kuma ina menene, ina mura, to akwai dan tishu na a gefe, in mijina ya zo min sai na face, ya in majina ya zo min kai, to Allah ki gyara, majina ba mijina ba, majina in ya zo sai na dan face, to malam ya matsayin sallah na? Ba komai, ba komai, ai larura ce, da tari da atishawa da face majina baya bata sallah. Assalamu alaikum, Allah ya saka maka da alkhairi, barka da warhaka, Allah ya ba da lada. Ina neman a taya ni da addu'a, Allah ya haɗa kan yarana, ba sa jituwa kwata-kwata, Allah ya cire sharrin shedan a tsakaninsu. To aiki ya same ki. Duk matar da ta haifi 'ya'yan da kansu ba a haɗe yake ba, ta gamu da tashi hankali. Kuma ba mamaki akwai kuskuren ki na tarbiyya, kin bari kan 'ya'yanki sun watse. Da haka ki dage da addu'a, muna mata addu'a Allah ya haɗa kan 'ya'yanta, Allah ya daidaita su. Da fatan malam ka tashi lafiya.
Malam, menene hukuncin cin mace mai ɗaukan abincin mijinta ta sayar ko kuma ta ɗauka ta kai gidansu? Malam, na gode. Wannan mata ɓarauniya ce, kuma kun san hukuncin ɓarawo a yanke masa hannu an kama shi in ya saci abin da za a yanke a nan. Bai halatta ki ɗebi abincin mijinki kai gidan iyayenki ba. Mijinki ci da ke ciyar miki iyayenki saboda baki da kunya. Allah bai ɗora masa nauyin ya ciyar miki da iyayenki ba. Kuma ke saboda baki da tunani, da kayan sata zaki ciyar da iyayenki da kayan haram. Wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil harami. Wannan shi yasa mazaje ba sa son siya muku abu a yalwace. Akwai gafiyoyi da beraye a cikin ku. Wata wallahi in dai aka kawo mata buhun shinkafa to rabi da rabi ake yi. Ta kwashi wani abun ta sayar, ta kwashi wani abun ta kai gidan wata kanwanta ko gidan yatta. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Duk wacce za ta ɗauki wani abu ta kai gidansu to ta nemi izinin mijinta. Ko da indagi ɗaya ne na man gyaɗa ko kwalba ko APC ɗaya ko tufa ne mai gidanki ya kawo, za ki aika gidanku gaya masa. Akwai mai gida mai karamci mai daraja, in kika roƙe shi ma tausayi zai sa ya rinka taimakon iyayen naki. Amma ya sayo ki sace, ya sayo ki sace, me bambancin ki da gafiya wanda in an ajiye ƙarago take sacewa? Babu. Da haka ki daina sata, kuma Allah bai zai barki ba, kuma sai asirin ki ya tono. Haka ku zo ku yi ta sayar da kayan abinci a yau lokacin da ake wahalar neman abinci yau. A nemi ci wahala, a nemi sha wahala, wurin zama wahala, sutura wahala. Miji ya je ya ƙare wahalarsa da bincike, ya ƙare wahalarsa da neman kuɗi. Allah ya san yadda mutane suke buge-buge su nemi ɗan abin da za a tuƙa su kai wa iyalinsu. Saboda rashin kirki irin naku, sai miji ya zo ya kawo abu sai ki je ki sayar. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne wallahi, kuma rashin tausayi ne, rashin jin ƙai ne. Kuma duk mijin da ya kama matarsa tana sayar mai kayan abinci, wato ya kamata ya ladabtar da ita, ya kamata ya koya mata hankali. Allahumma illa akwai waɗanda za mu iya ba su uzuri, shi baya ba da abu wadatacce, sai ya zo ya baka kuɗin da ba zai ishe ka ba, sai ya tila maka shinkafa da masara a ciki a sto ɗinka, amma babu kuɗin cefane. To shi ma wannan ba dalili ba ne ka ta ɗebe kayansa kana sayarwa. Ka bi hanyar da za ka yi ya rinka baka a wadace. Malamai suka ce idan ya zama gidan zai galabaita, ‘ya'ya za su galabaita, ko an koro yaro a makaranta saboda kuɗin fensir, ke kuma baki da shi, to in mutum ya yi wani abu makamancin wannan ba laifi ya yi ba, amma sai a larura ba yadda za a yi. Da haka ya kamata ki ji tsoron Allah, ku daina sayar da kayan miji. Wata mata ma mijin ne ya rasu, ranar da ya mutu ma sai da ta mai sata. Ranar da ya mutu, ya mutu an zo ana zaman ta'aziyya, ashe akwai wasu shaddodinsa da kayansa masu tsada. Yaya aka yi aka yi ta tattare su gaba ɗaya kafin yan uwansu zo su ware kayansa za a cire gado. Ta tattare ta kulle su a ɗan kwali, ta sa su a cikin kayan wanki. Almajiri ya zo zai fita, sai wani ya ga an fito da kullin kaya niki-niki, kamar irin an yi shi alamar kayan wanki. Sai ransa ya bashi ya ce, ah, to yaya za a yi mutuwa a yau, matar gidan nan tafi da kayan wanki a yau? Kin ga batan basira ko? Ke da yake barauniya ya ce baki na ma basirar sata. To in ma za a yi ai da basira ake yi. Ya ce ya za a yi haka? Sannan abu na biyu, ai mai gidan nan yana da mai wanki da yake zuwa yana masa wanki da guga da kayan matarsa da waye da sauransu. To yaya aka yi aka fito da kayan wanki yanzu? Ana ƙoƙarin shimfiɗa tabarma fa. Ya isa kai, ya isa a zauna, ya isa. Ke ina wannan ta zo, ina 'yan hizba kusa ta zo, ku shigo da ita. Ya isa. Cewa na ta zo ba cewa na ku ce ta tafi ba. 'Yan hizba ku je ku kawo min ita nan, sai ta zo ta yi masifar a nan gaba na in gani. Ku ce mala yana neman ta. Ya isa ke hajiya, ba sai kun tafi duka ba.
Da haka Allah ya kama ta a wannan lokacin. Aka buɗe sai aka ashe kayan mai gida ne. Ya mutu, za ta kwashe da su cek-cek ɗinsa da su agoganninsa masu tsada, za ta kai gidan ƙawarta. Allah raba mu da mutuwar zuciya. Allah ya sa ku gane. Allah ya sa ku daina irin waɗannan ɗabi'u na ɗauke-ɗauke, ɗabi'un ɓeraye daga fiyoyi. Malam, ga tambaya ta kamar haka. Ta ce malam, ta ce ba ta da lafiya kuma ba ta yi azumi ba har na shekara 2, amma daga baya ta samu lafiya. Yaya azumin? Za ki biya ne? Azumin shekara 2n ai na guda 60 ne, 30 30 ko kuma 29 9. Na'am? A ba sai kin ciyar ba, tun da kina da ciyarwa ki yi azumi ki ciyar. A'a, ukuba ce malamai suke wa mutane ga wanda ya sakaci bai rama azumi akan lokaci ba. Ke ai kina da larura, ba ki da lafiya ne, azumin kawai zaki. Malam, da fatan ka tashi lafiya, Allah ji kan iyayenmu, amin. Malam, dan Allah a taya mu da addu'a, yau tsawon shekara 14, kuma malam ina wata 8 Allah ya jarrabe ni da ƙurajen saɗauri a kayina, kuma mun yi magani har yau bai warke ba, kuma malam ko gashi babu a kayina. Don Allah malam a cikin da addu'a Allah ya warware, kuma in akwai wani maganin da za a taimaka min da shi to a taimaka mun. Allah ya baki lafiya. Shekara 14 tun tana wata 3 ko wata 8 a gidan mijinta Allah ya jarrabe ta da wannan abun, gashin ya ɗige, ƙurajen sa ɗauri. Allah ya sauke. Shawara ta, ki ƙoƙari ki samu ki tafi ko Gombe ko Kano a nemi likitan fata. Ba wani ciwon da bai da magani, sai dai talauci ko jahilci. Ki tafi ki je su duba kanki, a duba me yake damunki. Za su yi ƙoƙarin kashe wannan ƙuraje da ikon Allah, kuma gashinki zai tsiro da taimakon Allah. Kar ki zauna a nan gari tunda kin yi maganin baki warke ba, ki je babban asibiti. Idan baki da hali mai gidan ke nema miki, amma mace ta zauna da kwalkwabo a kanta ba gashi, ai ba kyan gani. Mu mata addu'a Allah ya yi mata, Allah ya warkar da ita. Amma dai ki bi shawara, zai yi kyau ƙwarai da gaske. Ki rinka shafa man habbatu sauda a kanki akai akai, zai taimaka shi ma ƙwarai da gaske. Amma dai ki je asibiti likita ya gane mai ciwo. Malam, ina tambaya kamar haka. Allah ya ƙara maka ƙoshin lafiya, amin. Wai idan baka yi sallah ashan ba, wai azuminka bai karɓu ba? Oh, ba kwa yi ko? Shi yasa ai kuka ce ha ha. To lalle dai wanda bai sallah ashan ba dai akwai alamar tambaya akan azuminsa. Ƙwarai kuwa. Duk wanda bai yi sallar tarawih ba, azumin nan akwai alamar tambaya a kansa. Da haka ya kamata ki ji tsoron Allah. Azumi yana zuwa ne da sallar asham a tare da shi. Na dai gaya miki, a haka zan barki. Akwai alamar tambaya. In za ki je ki azumin da zai tafi wajen Allah a wajen alamar tambaya, to ke kika jawo. Lallai in dai za a yi azumi to a je a yi asham. Lallai yanzu wannan sallah mai daɗi, sallar rako'in bayan isha'in nan, ka ci ka ƙoshi, ka ta ruku'i da sujada, sallah mai daɗi raka'a 10, 11, 13, a ce wai musulmi wai baya yi. Yanzu ke daman duk wannan wa'azin da nake miki tsawon wata guda, ashe ba kya sallah asham? Haba da Allah, maza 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 ki je ki tuba yau ɗin nan, ki fara yau. Shaidanin da ya makale miki a kanki ya hana ki asham ɗin nan, wuta zai kai ki fa. Me kike jira? Duk musulmi suna yi masallatai, duk ana ta sallah, mata a gida suna ta yi da sallaya su, suna ta sallah, ke ba kya yi?
Kuma kin zo min nan kina aiko min da takarda kina cewa kaza. To so kike in ce miki ba komai, ki je ki ta azumi, karki ashan? A'a, ba a bakina ba. Kun ga da azumi da sallar ashan da karatun Alkur'ani da sadaka, ciyar da abinci, waɗannan abubuwan dole a watan Ramadan yana tafiya tare da su ne. Mai azumi yana azumi, yana sadaka, yana ciyarwa, yana ba da ruwa, yana ba da dibino, yana ba da taimako. Ana son mai azumi ya rinka yin taimako, ya rinka sadaka. Aka ce kana Rasulullah ajwadun nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Manzo Allah ya fi kowa kyauta, mafi kyauta annabi a watan Ramadan ya fi kowa kyauta. Yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqra, yana yin kyauta kan rihil mursala, kamar iska wanda aka aiko ta. Da haka mai azumi ana saninsa da kyauta da bayarwa. Ku ta soya kosai kuna bayarwa, ku ta dafa abinci kuna bayarwa, ku ta sayan dabino kuna bayarwa, ku yi abinci ku ba mabukata. Haka ake yi, ba a ruwa. Haka sallah, dole ana ta yin sallah. Haka karatun Qur'ani, lalle mai azumi yana tare da karatun Qur'ani akai akai, dan watan ma a watan Ramadana, watan shi kansa Qur'anin ma a watan Ramadan aka sauke shi. Ku kula. Kuma ba amfanin zuwa wa'azi fa ba a aiki da shi gaskiya. Assalamu alaikum malam, ku kawaye gari cikin ƙoshin lafiya, amin. Da fatan malam a taya ni da addu'a, yaro na ya ɓata yau kwana 2 to a garin nan bai dawo ba, shine nake roƙon malam da sauran 'yan uwa a taya min da addu'a. To Allah, Allah ka bayyana mata ɗanta. Dama a garin nan yara suna ɓata, iya ɗan garin nan yaro a neme shi a rasa. Allah sauƙi, Allah sauƙi, Allah ya bayyana mata. Wannan bayawa Allah tana cikin tashin hankali wallahi. Ai in ɗanka ya ɓata ji za ka yi kamar ma da kai ne ka ɓata, asan yadda za a yi. Malam assalamu alaikum, da fatan ka tashi lafiya, muna godiya. Malam muna da tambaya kamar haka: in mutum ya yi sallah tarawihi, wai dole sai ya yi shafa'i da wuturi ko da yana so ya tashi cikin dare? A'a, ba dole ba ne. Za ki iya yin sallolinki, kar ki rufe da shafa'i da wuturi, ki bari sai cikin dare in kin tashi. Idan kuma kin yi shafa'in da wuturin, to za ki iya tashi da daddaren ma ki ƙara sallah, amma raka'a biyu kawai za ki rinƙa yi, saboda ba a yin wuturi guda biyu, la wutrani fi laila, ba a yin wuturi a dare ɗaya kamar yadda annabi ya faɗa hadisi sahihi. In kuma ba haka ba ne, to yaya ake yi? Shine na miki bayani yanzu ga yanda ake yi din. Muna fatan Allah saka da alkhairi. A yanzu muna cikin karatu ɗin nan, a za ku ga baƙi nan mun yi iyayenmu mata 'yan ƙungiyar Form 1 Women in Da'awa, kai sorry, Women in Da'awa da suke wannan gari mai albarka, kuma 'yan alkawari, 'yan albarka, wanda duk shekara sai sun kawo mana ziyara. Bana ma sun zo, ga sunan a gabanku, kamar yadda tun muna Darul Hadis can shekaru da yawa, sama da shekara wajen 10, insha Allah an zo karatun nan a matsayinsu na mata masu taimakon addini da da'awa a wannan gari, sai sun kawo mana ziyara. So yau ma sun kawo mana ziyara, kuma wani abin sha'awa, ɗaya daga cikinsu ta yi haɗari ko ta samu tsautsayi har ta karye, ita ce Osi Amina, uwa ba da mama, Allah ya mata albarka. Ina ta cewa za mu je mu gaishe ta, zan je har gida in mata gaisuwa, sai gashi ta mun shigan ƙarfi wuf, sai naga ta riga ni wallahi. Matan Women in Da'awa ɗin nan, ita Aisha Hajiya Amina Osi Amina, tun muna yara ƙanana mun santa, muna ce mata Hajiya mai allura. Ban sani ba ko ta sassuka mun allurai, wallahi ban sani ba dai, ni dai na manta. Amma tun da wallahi tsoronta muke ji, daman da mun ganta da ɗan mashin ɗinta to muna tsoro. To ga ta nan Allah ya bata. Insha Allah wannan karaya da kika yi, insha Allah kya ganki a gidan aljanna tsundum. Albarka nan gari na Kumo, Allah ya musu albarka, kuma Allah ya girmama su, Allah ya ƙarfafa su. Abinda suka yi mana na kyautayi, muna fatan Allah ya kyautata musu. Kuma muna tare da ku 100%. Allah ya sanya suke samun kwabo da taro da suke nemowa su sai atamfofi da shaddodi su ɗiɗɗinka kaya. Wallahi ni mamaki nake yi in ce wai ina suke samun kuɗi suke wani abu. Dukkan su ba wacce ba ta bayarwa. Su ne masu da'awar da su bayar a aljihunsu kuma su taimaka, su ciyar, su shayar. Irin waɗannan matan su muke so. Amma ni faɗana da su kullum na gaya musu, na ce na fi so in kun zo mun ziyara in ga ƙananan mata, 'yan mata a cikinku, amma kun ƙi. Na ce waɗannan 'yan matan ku koya wasu in gansu da irin wannan uniform ɗin, in ga yara matasa masu tasowa wanda za su gaje ku. Ba na so in kun mutu kun bar duniya a ce a koma wannan ƙungiyar ta mutu. Ba na son haka. A koya musu, a nemo ƙananan 'yan mata matasa da masu aure da marasa aure, a rinka fita wannan aiki da su, kuma a lazimta musu. Masu aure a nemi izinin mazajensu a yi ta yi. To ban sani ba, wataƙila ko ƙananan suna ɓoye ne ba su shigo ba, amma dai ni wallahi wannan dattawan kullum su ne suke zuwa. Ko da ke na ga wasu suna ɗaga hannu sun ce su ma suna ciki. Allah ya sa ku gaje su. Eh, ku gaje su, ai kishi suna so ne wai su ma su koyi aikin. Eh, yanzu dai gashi na tallata ko? Allah ya sa ku gaje su. Ina so a musu kabbara guda uku lafiyayya ta sanda zuwa. Na ji ɗaya, a ƙara ta uku. To muna musu murna da kasancewarsu suna kan wannan babban aiki, aikin da ake samun aljanna a kai. Annabi ya ce ana wa kafilu yatimi ka hataini fil janna, da ni da mai ɗaukan nauyin maraya muna haka a gidan aljanna. Zan ba wa ɗan uwa Malam Salihu Babikir da yake tare da su dare da rana, bawan Allah ɗan arziki, mutumin kirki, wanda shi ma Allah ya sani tafiyar wannan ƙungiya, tafiyar waɗannan iyaye mata, wallahi yana da ruwa da tsaki. Duk inda zai gagara zuwa da shi ake zuwa, duk inda za a tafi shi zai kai su. Ya zame musu ɗa, ya zame musu uba, ya zame musu ɗan uwa. Duk garin nan ba wanda ya tsaya yake taimakon su dare da rana, ya haƙura su yi ta aikensa, ya haƙura su sa shi hidima. Muna fatan Allah ya biya ka. Zan ba shi dama ya ɗan gabatar da su, sannan kuma sai mu ba wa ɗaya biyu a cikin su lasfika ta yi muku ainihin wato yar nasiha da kalma ɗaya, minti ɗaya biyu, sai kuma mu rufe insha Allah ta'ala. Malam a ai shi yasa na ciro zan bayar, kuka ce tana yi. Yawwa, Malam Salihu, bismillah.
Alhamdulillah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki mahalicinmu godiya, wanda ya halitta duniya da lahira domin mu bayi talikai mu kaɗaita shi da ibada ba tare da mun haɗa shi da kowa ba a wajen bauta. Mun gode wa tabaraka wa ta'ala da ya ƙaddari isowarmu wannan masallaci mai albarka, kuma a wurin babban malaminmu inda yake gabatar da darussa na musulunci. Muna fatan dakta mun same ka lafiya tare da waɗannan 'yan uwa, iyayenmu, yayinmu, ƙannenmu mata. Muna muku addu'a Allah ya muku albarka, Allah ya kai muku arzikinku ɗakunan mazajenku. To, kamar yadda bayani ya gabata, akarmakumullahu, tun shekaran jiya ranar Asabar muka fita, muka faro daga gabar domin bin ƙauyuka raba kayan marayu a bana, kuma muka yi burin a yau Litinin za mu kammala wannan aiki da kawo maka ziyara a nan. Kwana 3 kenan muka yi muna wannan aiki, muna neman yardan Allah a ciki. Kuma Duk sadda muka fita muna tuna ka, muna tuna alherinka da irin gudunmawa da kake bayarwa a wannan ƙasa gaba ɗaya, domin ba iya Akko Local Government ba, a jihar Gombe. Saboda mu dai a iya saninmu ba mu san wani lokaci da kake da shi na hutawa ba. Shi yasa ita Hajiya ta ce to za ta maka uzuri na rashin zuwa ka gaishe ta. Don ni ka faɗa min baka da baka cewa za mu je ya fi sau biyu. To amma da shike mun san cinkoson aiki da kake yi, kuma aikin na raya musulunci, Allah ya ƙara maka imani, Allah ya ƙara maka lafiya da juriya, Allah ya ɗayyaba zuri'arka, Allah ya rayar da gidanka, Allah ya ƙara maka jajircewa. Domin gaskiya in ba a samu mu jajirtacce ba, ba wanda zai iya wannan aiki. Wasu sukan yi amfani da wannan wata domin su samu hutu, kai kuma wannan watan shine watan aiki da kake na wata 12. To gaskiya mu dai ba abun da za mu faɗa a nan. Kuma wannan sananniyar ƙungiya ta Women in Da'awa, gaskiya fi sabilillahi ba za mu manta da irin gudunmawan da kake bayarwa ba, domin daga cikin nasarori da muke samu na addu'o'inka da shawarwari, Allah ya ƙarfafi wannan ƙungiya da wata baiwar Allah mai imani, mai haƙuri, mai ƙwazo, wanda a garin nan dai ba mu da na biyunta. Ita ce patron na wannan ƙungiya, wato uwar ƙungiyar kenan. Kuma akwai shekaran da kace ka ba ta uwar marayu. To wannan uwar marayun kusan ta mamaye jihar Gombe da wannan sunan. Ita ce Hajiya Hauwa Ahmad Yayari, ita ta jagoranto mu muka taho nan, muna tare da ita. Kuma cikin tafiyan wannan ƙungiya, cikin kashi 100, kashi 85 gudunmawanta ne. Allah ya ƙarfafi ƙungiyar, ya rayar da ƙungiyar da ita. Muna mata addu'a, Allah ya ƙara mata imani da ƙarfin gwiwa, domin zuciya shine a kan gaba. Wani za ka samu ga dukiyan amma bai da zuciyan yi. To gaskiya Allah ya ƙara mana irinsu a wannan gari. Kuma kiran da kai ta mana tun bara da bariya, gashi yau ma ka nanata. Na samu masu wato jajayen sawu za mu ce, ko masu matasa cikin mata su bi su koyi wannan aiki. To duk inda muka je muna tallatawa. To amma dai da shike aikin shiga aljanna sai mai rabo. Har yanzu dai ba wanda ta kawo kanta, amma mu ƙofa a buɗe yake, ko yanzu ko an jima ko gobe, wanda duk ta ga za ta iya shiga wannan ƙungiya, to za ta iya gabatar da kanta a gidan Osi Amina. Ina ji a nan ba wanda ya san, ba wanda za a ce bai san gidan Osi Amina ba a Kumo kam, bayan sakatariya. To duk wanda ta ga za ta iya wannan aiki, to ta je ta gabatar da kanta a can. Muna fatan Allah ya ba mu nasara, Allah ya karɓi waɗannan ayyuka da muke gabatarwa. Daga ƙarshe dai, kamar yadda muka saba, malam, duk da ayyuka da kake fama da shi, muna tafe da goron gayyata kamar yadda muka saba. Insha Allahu gobe za mu ƙarƙare gagarumin taron a nan cikin gari na raba kayan marayu wa mutanen cikin gari nan da muka saba yi a nan headquarter mu, gidan ita Osi Amina. Za a gabatar da wannan taro a gobe insha Allahu. Kuma dama mukan maka uzuri, in ka tashi daga nan sai ka biya ta wurinmu, ko minti ɗaya biyu ka je ka sa mana albarka, muna jin daɗi. To da wannan nake farin cikin gabatar da tawagar tamu. Ina farawa da ita uwar marayu, Hajiya Hauwa Ahmad Yayari. A kusa da ita akwai ita Hajiya Amina Bello Osi. Allah ya ƙara miki lafiya. Da yake aikin lada ne, tana kwance fa ba ta iya fita ko waje, amma ta nemo sanda ta ce duk ƙauyukan nan da ita muka je, ƙauye kusan 30. Wani wuri mota ta kafe ga ƙura ana turi, amma tana nan ta liƙe, ta ce aljannan dai sai ta shiga. To Allah, sai dai kuma tsofi ba sa shiga aljanna. Tsohuwa ba ta shiga aljanna, haka ne ai malam ko?
Sai an mai da ita ta dawo budurwa 'yar shekara 17 ko 16, sannan a sata aljanna, yanda manzon Allah ya faɗa. To Allah ya samu a aljanna. A kusa da ita akwai Hajiya Kalumbo, sannan a kusa da ita akwai Hajiya Aishatu Inna Hamas. To da yake lokacin babu lokaci sosai, ina ga za mu ɗan takaita a nan. Sauran da yake an riga an san su, an san mu, kuma Allah shine shaida, kowa yana ba da gudunmawa ne da irin abun da yake da shi. To da wannan za mu gayyaci ita Osi Amina, za ta mana magana ko na sekon 30 ko minti 1. Yawwa, Hajiya, bismillah.
Alhamdulillah. Malam, mun gode, mun gode. Na san da ka gani sai ka ji kunya.
A ƙwarai kuwa.
Kuma dama na yafe maka tun ran nan.
Allah sarki.
Allah ya yafe mana. A hakikanin gaskiya, malam, kullum kana gaya mana cewa wasu su bi mu a baya don wata rana babu mu.
Gaskiya ne.
To sai muka dinga tafiya da abun da dabara. Duk garin da muka je muka ba da kayan marayu, sai mu ce baɗi kuma ku tara ku yi asusu, ku fito da naku, mu sai mu zo mu ƙara a kai. To malam, a taƙaice dai katakaf garuruka 30 ɗin nan da muka je, kowanne ne ba wanda suka fito da kayan marayu ƙasa da na mutum 30. Wanda muka je yanzu na ƙarshe na Malam Suleiman Shagamu, yara 60 suka yi wa, muka ɗora da namu. Saboda haka su ma mun yi dabara muna koya musu su ma su ci gaba. Ba wai muna ba su kawai su kwanta su yi bacci ba, kowane shekara sai sun fito da shi. Sai muka ɗora musu wani abu, muka ce to yanzu duk masu hannu da shuni a cikin ƙauyukan su dinga ajiye mudun masara ɗaya kowane sati, ko a ƙungiyance ko da ɗaɗɗaya, amma mun fi so a ƙungiyance. Kamun shekara ta zagayo an samu buhu ɗaya ko buhu biyu. An ce yau an ga wata, gobe za a tashi da azumi, su buɗe buhu na kawai su raba. Insha Allah mun tafi tare. Da haka ba mu kaɗai ba ne, yanzu a gidana muna da mutum 10. To yara ne suna tsoron shigowa mota da mu, babu kaman adda antima. In za mu tafi sai su ce a'a, sai kun dawo. Eh, ba za su shiga mota ɗaya da mu ba. Mu ogoginsu ne. Malam, Allah ya biya, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode. Mun kawo goron gayyata mu, malam. Gobe za mu rufe.
Kun ba ni izini in je ne? Gobe sai an tashi a karatu insha Allah. Ina amfani da wannan dama muna addu'a gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya biya musu bukatunsu. Yanda suka girmama mu suka kawo mana ziyara wannan wuri, muna fatan Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Suna ƙaunar mu, mu ma muna ƙaunar su. Kuma wannan aiki na hidimar marayu, mu ma muna gayyata ku insha Allah. Nan da 'yan kwana biyu uku za mu zo mu raba namu yaran marayun, za su kai kusan mutum 300 insha Allah ta'ala. Akwai ɓangaren maza, akwai ɓangaren mata, an haɗa za su kai wajen 500. Duka za mu raba musu kayan sallah a wannan wuri, kuma za mu gayyace ku insha Allah, bi idhnillah za mu sanar da ku. So bi idhnillah ta'ala muna fatan dukan mu gaba ɗaya wannan aiki Allah haɗa mu a aljanna. Yanda muka faranta waɗannan marayu, ya Allah ka faranta mana. Ya Allah, yanda muka yi waɗannan marayu, mu ma ka yi wa 'ya'yanmu in sun zama marayu. Ya Allah, ka haɗa mu da annabinka sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna dan albarkacin taimakon wannan marayu. Allah ya sa albarka a wannan gari, Allah ya sa albarka a rayuwarmu, Allah ya sa mu cika da imani. Ku da kuka haƙura kuke ta zaman karatun nan a cikin zafin rana, Allah sa ku shiga inuwar aljanna. Allah ya sa ku shiga inuwar aljanna. Allah ya sa sai na riga ku shiga sai ku biyo bayana. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.